Cibiyar Annur Islamic Medicine sun karɓi duniya. Cibiyar karɓar magungunan Hausa kairan mun bi mun gamsu.
Sunana Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine.
Sunana Khadija Muhammad.
Sunana Hafiza Husaini.
Cikin farin ciki muna sanar da al'ummarmu, masoyanmu na faɗin duniya cewa mun sake samar da wasu sabbin ofisoshi domin ƙara kusantar al'umma da ingantattun magungunan da muke samarwa. Inda muka samar da ofis ɗinmu a birnin Maiduguri, a nan Baga Road opposite Taj Bank. Mun sake buɗe muku ofis a birnin Katsina, sai kuma birnin Kwatano na jamhuriyar Benin. Ofisoshinmu sun haɗa da birnin Kano, Abuja, Lagos, Yola. Muna da shi a Jalingo, muna da ofis a Daura da kuma Funtuwa da kuma birnin Mina. Sai kuma ofis ɗinmu da ke a Nijar, inda muke da ofis a Niamey, Agadas, Arlit, Difa, Tawa da kuma birnin Maradi. Ofisoshinmu da ke ƙasar Ghana sun haɗa da Accra da birnin Kumasi. Muna ƙara shaidawa al'ummar garin Ngaoundéré mun sake buɗe ofis ɗinmu na birnin Ngaoundéré. Muna da ofis a nan cikin birnin Abidjan, Kamaru. Muna da ofis a birnin Duwala, sai ƙasar Chadi, inda muke da ofis a nan birnin Injamena. Al'ummar ƙasar Libya, yanzu haka wakilinmu na nan a cikin Tripoli. Jama'ar da ke Saudi Arabia, muna da wakili a nan birnin Makka. Duk abin da za mu yi, za mu ci gaba da gode wa maɗaukakin sarki, domin silarsa ne ya sa muke ayyuka ake samun biyan buƙata. Musamman shahararren maganin da har yanzu bai da na biyu, wanda ya ciri tuta ya kuma samu lambobin yabo da dama a faɗin duniya, wato masturbation cleanser. Wannan magani al'ummar duniya na alfahari da shi, yanda yake magance matsaloli da cututtukan da ke damun al'umma, rashin kuzari ko ɗaukewar sha'awa ko kuma ƙarancin ruwan halitta, hatta waɗanda suka samu matsala na rashin aihuwa baki ɗaya, wannan maganin ya raba su da waɗannan cututtuka cikin yardar Allah. Ba za mu iya rintsawa ba sai mun ga murmushi a fuskar al'umma. Wannan yasa muka tsaya muka hana idanuwanmu bacci domin fitar da maganin cutar da ke addabar al'umma a yau, wato hepatitis, musamman hepatitis B wadda ke saurin yaɗuwa cikin mutane. In dai kana so ka rabu da wannan jinya gaba ɗaya, a auna ka a ce maka babu, ka samu sauƙi, ga Hepacure. Wannan maganin mun jarraba shi, Allah shine shaida, mutane da yawa sun samu sauƙi. Muna magance matsala irin na jini, matsala irin na sihiri, matsala irin na ciwon koda, matsala irin na ciwon hanta kamar yadda muka sanar muku. Muna magance cutar da ya shafi ɓangaren sikila da kuma yawan ciwon baya da kuma cutar da aka kasa gane kanta, an yi magani har an gaji ba a samu sauƙi ba. Jama'a, a yi amfani da magungunan cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine.
Kaga, dan Allah idan zaka tura min kuɗi na ka tura min. Idan kuma ba za ka tura min ba, in san matakin da zan ɗauka. Saboda na saba ganin 'yan ƙarya irin ku da suke zuwa nan cin abinci.
Ki haƙuri mana, abin da nake ƙoƙarin yi kenan. Network ɗin ne ba shi da kyau.
Ni dai ka tura min kuɗi na.
Kai. Yawwa. Haba Rabe.
Dan Audu.
Rabe, dan Allah ki haƙuri mana. Ƙoƙarin turowa fa nake yi yanzu. Wajen da nake ne babu network wallahi.
Dan Allah ka fidda ni kunya, ka turo min kuɗin mutane.
Haba, ba ku da wallahi. Ana ta ƙoƙarin yi muku abu.
Kunga, kowannen ku ya kama hotspot ina yanzu ku biya bukatun ku. Saboda na tabbatar datar ku ce ba ta da inganci.
Password ɗin fa?
No, ba password.
Masha Allah.
Haba. Malam, wace irin data ce wannan duk Allah mai gudun tsiya?
Umar Bojo data ta ce data mai inganci wanda ba ta da gargada.
A Umar Bojo Data, jarabawar WAEC, NECO da NABTEB duka ana biya. A Umar Bojo Data za ku iya subscription na GoTV, Star Times da DSTV. Umar Bojo Data tana da inganci da rahusa. Umar Bojo Data.
Ma fi mishkila.
Kun san me ma'anar daɗi? A irin wannan lokacin ka samu Rufaida yogurt mai sanyi, musamman mai ɗanɗanon strawberry ko kuma mai ɗanɗanon coconut ko mai ɗanɗanon banana.
Abin da ya fi komai daɗi, ka samu damammiyar furar Rufaida yogurt mai sanyi ka sha. Ko da kana cikin damuwa kuwa, na san za ka manta da shi.
Ƙarshen daɗi ki samu biredin Rufaida da zazzafan shayin ki, ko ki samu farfesun ki mai bala'in daɗi a gefe, ko kuma ki samu kwanki ki lankwashe shi, sai ki buga, ki danna, sai ki matsa, sai ki kai baki. Bismillahir rahmanir rahim.
Kowannen ku na ji kalar santin da ya yi akan kayan kamfanin Rufaida. Amma kun manta da abu ɗaya. Bature na cewa water is life. Musamman ruwan sha na kamfanin Rufaida mai sanyi Da sanyaya miya.
Muna da rassan kantunanmu ta ko'ina a faɗin ƙasar nan Najeriya. Rufaida.
Ya haka? Wallahi ba zan iya ba, na gaji wallahi.
Ka ihe mere ji na-arahụ ụra ebe a? Ejiofor, ka ị na-eme ebe a? Lekwa moto m gbiri kemgbe. Ị chọghị ịrụ ya?
My body dey pain me.
Ebi ń pààyàn fa.
Ẹ jọ̀ọ́, ẹ má bínú, rẹ̀ mí.
Ẹ má dara yín láàmú, mo lóògùn ẹ̀ mọ́ ń bọ̀.
Da Rizoli Cafe nake samun kuzari, shi nake rikewa na je duk inda zani. Rizoli Cafe, ku sha ku samu kuzari, bani da kasala, ganda ba ta riƙe ni. Ga Rizoli Cafe, manya ku sha, ga Rizoli Cafe, yara kuma ku.
Ah! Rizoli Cafe ọ maka.
Rizoli Cafe, ịṅụọ ya na-enwukwu mgbu, ịrụcha ọrụ ugbo ịpụta, ị nwere onwe gị, nwee chim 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 chim.
Èmi ò lè fi Rizoli ṣeré o.
Ó dáa, ó mára yá gágá.
Rizoli Cafe.
E ɓeyda sembe ɓandu.
Rizoli Cafe.
Da gaske yana ƙara kuzari.
Sannan kuma ga daɗi a baki.
Cafe, ku sha ku samu kuzari, bani da kasala, ganda ba ta riƙe ni.
Rizoli Cafe.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, sai Dahir Kori har ki ɗan san uwar gida.
Bani Dahir Kori.
Eh, mun zo da Dahir Kori.
Ki bani Dahir Kori.
Kuma karɓi Dahir Kori.
Ki bani Dahir Kori.
Na zo in baka Dahir Kori.
Mun batun Dahir Kori.
Ka ji dai batun Dahir Kori. Ya sa daɗin girki, ya sa ƙamshin girki, ya sa ɗanɗanon girki. Gashi akwai inganci, sannan kuma kwai auki. Dahir Kori alfaharin matan gida.
Lallai Dahir Kori na kira shi da sirrin gida.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, sai Dahir Kori har gidan Sai Dahir Kori.
Mutanen Kano ta Dabo. Don mutanen Kaduna tamu.
Sai Dahir Kori.
Har mutanen Jigawa duka.
Sai Dahir Kori.
Katsinawa.
Dahir Kori takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Kori farin cikin masu gida.
Kabawa 'yan Kebbi ma.
Sai Dahir Kori.
Sumayya. Lafiya?
Dala ina neman wata alfarma a wajenka. Ban san ko za ka iya min ba.
Sumayya, ke ma kin san ki fi ƙarfin komai a wajena. Amma fa ki faɗa abin da zan iya yi, ko in ce ki faɗa abin da mutum zai iya yi.
Wataƙila ka ji nauyin abin, amma da za ka taimaka min. Ni kuma da na fi kowa jin daɗi.
Ina sauraron ki. Menene abin da kike so?
Ɗauke ki da kai ki ina?
Ka kai ni inda zan je in rayu daga ni sai kai, tunda duk danginka ba sa so na.
Nawa ne ba kya so kenan. Amma tsakaninki da Allah Sumayya, duka dangina ne ba su san ki?
Ai yawa yakan rinjaye kaɗan. Ban ce maka duka ba ne ba su sona. Akwai wa'inda suke sona a ciki. Amma in ka duba ka gani wa'inda ba su sannawa sun fi yawa. Like, abubuwan ne ma ni wani lokaci ba na ganewa. Sun tsane ni ba sa sona. Ina son in je waje inda zan zauna in ji ni cewa in ziyarci mutane a mutunce ba a wulaƙance ba. Na gaji da wannan in wuce a tsibta min miyo, in wuce a harare ni, in wuce a zage ni, in wuce a min wannan, a min wannan. Ina son inda zan je ƴan uwana da iyayena za su zo ba tare da sun ji tsoro ko shakka ba.
Wannan shine dalilin kukanki.
Kai ma ka san kullum ina kuka akan wannan abu.
Daina kuka matata, ya za a yi mana barki. Labarina. Ni ban shiri da duk wanda ya ce zai tsangwame ki. Labarina. Ni ne mijinki duk duniya wa ya fi ni sanki.
Lalle ka ji doya. Al'amuran ta dahu. Ga laushi kuma ta soyu.
Ai doya, kai ba doya ba, duk wani girki in dai Talatuwa za ta yi shi. To ina tabbatar maka da ko maƙiyinta ne, haka zai haƙura ya ce da daɗi don ta iya girki.
Wai Talatuwa Talatuwa ne?
Ita ba, shi yasa nake son ta.
Iko sai Allah.
Ai na jima da sanin kun raina min wayo tuntuni. Ni fa da dahir kori nake girki na.
Yawwa. Ko da na ji.
Kaji inda sirri yake.
Ki ce a dahir korance kika yi shi. Saboda na san aka ce Talatuwa, sai ka sa ran shi ma girkin a talatance zai zo. To ina?
To wannan ya ji kori, dahir kori.
Ayo. Eh, gashi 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 ko na ji. Alƙur'an na ji.
Ta iya girki.
Gashi wallahi na gani. Gaskiya ne. Ko ki haƙuri. Babu shakka kin ƙware. Allah ya saka miki da alkhairi.
Ka dai ci gaba da kushe ni. Ai kallon ka kawai nake yi. Da kai aka haɗa baki aka dawo da waccan matan maman Sumayya gidan nan.
Aka shigo da alkhairi dai cikin gida Talatu. Wallahi ki gode wa Allah.
Ɗan Audu, ka ci abincin nan. Matar aure ce ka miƙe ƙafa kake ta zuba taɗi haka. Kai baka kawaici ne?
Allah na tuba.
Haba ɗan Audu.
Allah na tuba. Allah na tuba matar aure. In a yadda muka sani matar aure ka zo gida ta yi abinci an kawo maka. Ba ita ce ciki mata baka kuma ku ci. To, an zo an da za mu gaba.
To ni ba zan tafi ko ina ba, ina nan a nan.
Shi to, yi haƙuri don Allah.
Ba komai ɗan Audu. Zan wa abin iyaka. Insha Allah. Kai ma tun da ba ka san ta da ba, in muka zo a nan tsakar gida za mu yi magana ko a ƙofar gida daga can ka koma.
Ma fi mishkila, ma fi mishkila. Ni Allah mu ƙara wannan magana. Na fi so ma mu yi maganar da take gabanmu.
Wacce ke da?
Yawwa. Magana zuwa garin gabas wajen sarki. Ta fi kowace magana muhimmanci yanzu.
To mu je gabas mu je mu masu mai ɗan Audu.
A'a, mu je mu masu godiya. Ko ba haka ba mu nuna musu komai ya wuce.
Amma ai komai ya wuce. To kuma meye na mu je mu masu wata godiya? Yau wata nawa da faruwa al'amarin ɗan Audu?
To bari ka ji. Ai abin da ba za ka gane ba shine. Ka gane na farko. Mun je garin nan ne da niyyar mu ga inda 'yan mu take. Mu gana da sarki, mu zauna a ci abinci a yi raha a saba da juna a dawo. Ko ba haka ba ne ne?
Haka ne, haka ne.
To sai aka samu matsala. Samun matsalar da aka yi sanya mun je garin nan. Haka muka dawo ba a yi zaman ba. Suka aiko da jakadunsu. Aka zo aka zauna aka yi wuce komai ya aka tattauna abu ya wuce suka koma. Ba haka aka yi ba?
Haka.
To yana da kyau Yanzu haka ni na san sarkin garin nan da sauran jama'a gari suna nan suna zuba idanu su gan mu mun zo, shikenan mun nuna komai ya wuce, mu ba ma fushi.
To ba za mu je ba, sai dai ka je kai kaɗai.
To ni na je ni kaɗai, Allah na duba, tafiya ai taku ce, ni ɗan rakiya ne, ai raka ku zan yi.
To kwan dai tafiyar tamu ce ni da baban Sumayya, ba yanzu ba.
Kai magana ma, me zaka ci? Kai magana.
Audu, me zan ce? Da Hajiya fa kuke magana, kuma ka ji ansar da ta baka, tunda ta ce ba za mu ba, ba za mu je ba. Kawai ka yi haƙuri sai da ta shirya sai mu je.
Ka gani? Sai abin da ta ce mishi, tana gindaya kara a nan gurin ta ce kar ka tsallake, wallahi bai tsallakewa. Tunda ta haifa masa 'yar gwal, kar ka ɓata lokacinka. Ba za su je ba, Hajiya ta riga ta yi magana. Saboda haka kai shiru da bakinka.
Talatuwa kenan. Wato ke dai haka Allah ya yi ki ko? Ba za ki taɓa canzawa ba.
Maimuna kenan. A yanzu ba da ke nake yi ba, da mijina nake yi.
Ya haƙuri ki rabu da ita ki koma. Ke kuma kina nema ki kai ni bango, wallahi tara ki nake. Ki jira da zan yanke hukunci a kanki. Ba zai maki daɗi ba. Kina fa cika ni Talatu. Kina cika ni Talatu.
Kin ji dai.
Sai me?
Da hukuncin da za ka yanke ta da iya doya. Ko ragowar idan zafin nan ne ba?
Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya ɗaukaka cibiyarmu na magani ta Kashful Alil. Mun samu nasarori da lambobin yabo daga ƙungiyoyin magunguna daban-daban a sassa na duniya. Muna haɗa magunguna ne tare da ƙwararru masana ilimin magunguna na addinin Musulunci da ma ilimin tsirrai da itatuwa na habal. A cikin shekaru 5, cibiyarmu ta Kashful Alil mun samu nasarar ba da magunguna ga mutum 98,000. Muna bibiyar waɗanda suka karɓi magani a wajenmu da ƙididdiga da lissafi. Masu ɗauke da cuta mai karya garkuwar jiki, cutar zamani, mutum 455 sun warke a ƙarƙashin cibiyarmu ta Kashful Alil. Masu aikata istimna'i waɗanda ya haifar musu da matsaloli da cututtuka daban-daban, mutum 11,500 sun samu waraka daga cututtukan. Masu fama da cutar sanyi wanda ya hana su haihuwa tare da ɗauke musu sha'awa, sanyi na infection, syphilis, genital herpes, gonorrhea, mutum 11,000 waɗanda suka karɓi magani kuma suka warke daga wannan cutar. Masu ɗauke da cutar olsa ta ciki, olsa ta ƙirji, olsa ta gadon baya, mutum 2,500 sun samu lafiya daga wannan cutar. Masu fama da matsalar jinnu, iska, sihiri da sammu, mutum 2,500 sun karɓi magani a ƙarƙashin cibiyarmu kuma Allah ya warware musu wannan matsalar. Magidanta masu fama da matsala wajen auratayya, mun samu damar tattaunawa da mutum aƙalla 500 kuma dukkaninsu sun samu dacewa wajen samun inganci ɓangaren auratayyarsu. Muna ba da magani akan kowace irin matsala. Muna da rassa a ƙasashe daban-daban, a ƙasar Najeriya da ma ƙasar Nijar, ƙasar Chadi, ƙasar Saudiya da Libya har ma da ƙasar Kamaru. Muna tura magungunanmu a duk inda kuke a faɗin duniya.
Shahararren kamfanin nan mai suna na Batulu Sub ya kawo muku ingantacciyar data mafi karko akan farashi mafi sauƙin gaske, ƙasa da yadda kuke sayan data akwai ina.
Za mu iya sayan kati da kowane irin layi a ƙasa da ₦100.
Bugu da ƙari, muna siyan katin kowane network kama ga MTN, Glo, Airtel da kuma Nine Mobile.
Sannan da masu ƙananan kamfanonuwa da suke saran data a wajeje daban-daban. Muna ba da API documentation a kan farashi mafi sauƙin gaske.
Buga katin waya da data da za ka yi amfani da ita duk a cikin na Batulu Sub, wanda da shi ne za ku iya duk wata mu'amalar zamani kai tsaye.
Sannan za ku iya biyan kamar DSTV, GoTV, StarTime tare da biyan kuɗin wutar lantarki da kuma data card printing.
Muna sai da katin duba jarabawa kamar WAEC, NECO da kuma JAMB. Za ku iya samun mu akan shafinmu na butulusop.com.
Sannan idan kana sai da data Kuma kana da aboki shi ma yana sayar da data. To idan ka gayyace shi ya zo kamfanin mu ya rijista da username ɗinka, duk datar da ya sayar to kana da commission ɗinka, ko da ko shekara 10 yana sayar da wannan abun.
Sannan za ku iya samun adireshin mu.
Bacirawa, Kwanar Madugu.
Tsallaken yamma a Turmuzi Plaza. Shago mai lamba 2.
Za ku iya samun mu a lambobin waya kamar haka.
Kwalejin koyar da fasahar sadarwa ta zamani da gudanarwa wato Misbra College of Information Technology and Management Studies ta dukufa wajen koyar da ingantaccen ilimi waɗanda suka hada da ajujuwan koyar da karatu da aka inganta su da kayayyaki na zamani da ɗakunan koyar da fasahar zamani don ganin ɗalibai sun samu ingantaccen ilimi. Kwalejin na koyar da kwasa-kwasai daban-daban da suka hada da Professional Diploma a Cyber Security da Software Engineering da Marketing Management da Finance da kuma Investment. Haka ana samar da diploma ta ƙasa wato National Diploma a kan fannoni kamar haka: Accountancy da Business Administration da kuma Management, sai Computer Science da Public Administration, sannan kuma da Office Technology da Management. Ba nan muka tsaya ba, suna samar da certificate a fannin Networking Essentials da Graphic Design da kuma Information Technology. Kwalejin ya samar da wuraren gudanar da harkokin wasanni da motsa jiki daban-daban. Kwalejin ya samu sahalewar hukumar NBTE domin gudanar da kwasa-kwasan karama da babbar diploma wato ND da kuma HND a fannoni daban-daban. Yanzu haka ana ci gaba da sayar da takardun neman shiga makarantar wato forms. Ku shiga kwalejin Mustibra College of Information Technology and Management Studies.
Kinga mai da wukar, babu komai tsakaninmu.
Face zumuncin da data ta hada.
Wannan wace iriyar data ce?
A1 data ita take kawo ta gidan nan domin kana amfani da ita tana da ƙarfin network, shi sa take amfani da hotspot ɗina.
Gaskiya ni dai daga yau kawai ka nuna mata yadda za ta riƙa siyan datan nan da kanta.
Shikenan? Ku shiga Play Store ko App Store.
Ku ɗauko manhajar A1 data ku yi rijista.
Nan take ku fara ɗibar garaɓasa.
A1 Data nan ne kololuwa wajen samar da data mai gwabi. Za ku sayi data ko katin waya da TV cable subscription kamar DSTV ko TV da Star Times. Ana biyan kuɗin wuta da ruwa da A1 Data. Ƙarin abin burgewa, suna mayar da katin waya gundarin kuɗi nan take ga wanda ya kuskure wajen saka kati, siyan pin na WAEC, NECO, duka ana yi a A1 Data. A1 Data, igiyar ƙulla zumunci mai armashi.
Godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala a bisa nasarorin da muke samu wajen warkar da cutar HIV. Sunana Sharif Kolomi, shugaban cibiyar bada magani ta Nurul Shabab, wanda muka kore wajen bada sahihin maganin cutar HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekara nawa ya yi a jikin mutum, muna bada maganinsa kuma ana samun waraka a cikin wata ɗaya da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata saya iya ba da maganin cutar HIV ba. Muna ba da maganin aikata istimnayi, wasa da al'aura, biya wa kai buƙata, wanda hakan yana haifar da matsaloli da dama a jikin mutum. Yana haifar da matsalar kankancewar gaba, rashin ƙarfin gaba, saurin inzali da ƙarancin sha'awa, ciwon jijiyoyi, yawan kasala, bugun zuciya da yawan mantuwa. Matsalar sikila, yaro ko babba, ciwon koda, hawan jini, hepatitis A da B da C, diabetes, ciwon suga, duk muna ba da maganin su kuma ana samun waraka cikin ikon Allah. Muna ba da maganin sanyi, infection, gonorrhea, kaikayin gaba, sanyi mai sa fitar da farin ruwa a gaba, ciwon mara, sanyi na mata, rashin haihuwa, matsalar sanyi, syphilis and genital herpes, duk muna ba da maganin su kuma ana samun dace cikin ikon Allah. Muna ba da maganin jinnu, sammu ko sihir, duk muna warware su da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata saya iya nan ba, muna tura saƙon maganinmu a duk inda kuke a faɗin duniya insha Allah. Za ku same mu a babbar ofishinmu da ke jihar Maiduguri, Borno State, da ke nan Mafoni Tailoring Plaza, opposite gidan Mamman Shifta. Sannan muna da reshi a jihar Kano, kan titin Road, gefen kamfanin MTN, opposite gidan Buhari, cikin Royal Plaza, shago mai nomba B26 a hawa na farko. Za ku iya tuntubar mu ta waɗannan lambobi kamar haka, ko za ku iya tuntuba ta ta layin WhatsApp kai tsaye. Cibiyar Nurul Shabab tana marhaba da ku, sai kun zo.
Sirrin kasuwanci na, duk da ni mai ƙaramin ƙarfi ce, amma hakan bai karya min da gwiwata ba, ina tsaye dam akan ƙafafuna.
Yanayin faɗaɗar kasuwancin kayan marmari na ya ƙaru bisa kaso mai yawa, duba da yanayin yadda kwastomomi na suke share mana hawaye.
A koda yaushe na fito kasuwanci na ina jin daɗi, kwastomomi na suna cewa suna jin daɗin mu'amala da ni.
Kwastomomi na su ne abin alfahari na, domin su ne abokan zamana a kullum a wajen sana'ata ta kwalliya.
Kwarai da gaske, da datar Dorosoft nake amfani wajen tura mu kwastomomi na style na kalar ɗinkuna na. Tsadar datar da take addabar mu yanzu a faɗin Najeriya, Dorosoft ne kawai suka yi fice wajen sauƙaƙa mu kwastomominsu a wajen mu'amala.
Datar Dorosoft ita ce sirrina.
Sirrin kasuwanci na shine amfani da datar Dorosoft.
Kasuwancin zamani a yanzu sai an haɗa da datar Dorosoft.
Ina ma'abota saye da sayar da data ga Dorosop. Dorosop kamfani ne da yake sayar da data kan farashi mai sauƙi ƙasa da duk yadda ake sayar da ita a ko'ina a faɗin Afirka. Ga masu application na data, muna da API documentation. Za ku iya haɗaka da kamfaninmu domin faranta wa kwastomominku. Sauke Doro app akan manhajar Play Store ko kuma Apple Store domin cin wannan garaɓasa. Kada ku sake a baku labari. Dorosoft ba mu da na biyu.
Am suna na Saifullahi, amma an fi sani na da ɗan mama. Ni ɗa ne ko kuma in ce agola ga Alhaji Baba ɗan Audu. Ni na tuƙo shi na kawo shi nan, suna gana da mahaifinki a ciki. Shi ne na ɗan fito nan na ɗan zauna, ɗan sha iska.
A ina ka san sunana?
Haba Bintalo, da ni fa aka yi sha'anin bikin Hajiya Sumayya. Duk kuma shige da fice da ake yi a bikin nan, kina kusa da Hajiya Sumayya. Duk wanda ya zo bikin nan ai ya san ki ya ganki. Kuma bayan wannan ko da yaushe ina jin mamana tana waya da mamanki tana kiran sunanki.
Ikon Allah.
Mai haɗa masoya a duk lokacin da ya so ba tare da ya shawarce su ba. Da na ganki yanzu kin shigo sai na ji kibiyar soyayya ta taho da gudu. Ta zo ta caki zuciyata. Kibiyar soyayyaki.
Sai an jima.
To shikenan Bintalo, na gode. Na gode da saurara ta. Kyau iya kyau. Allah ka bani wannan kyau. Ayyo Allah. Yes!
Yanzu Abba, kai ne a gabana kake neman umarni na za ka ɗauki matarka ku bar gidan nan.
Allah ya taimaki sarki, ba wai ina nufin.
A'a dakata. Ina so ka fara tabbatar mini kai ɗin ne kuwa?
Ni ne mai martaba.
To, yanzu kana iya gaya min dalilinka.
Allah ya jarin sarki. Yanayin da duk komai ya faru, wulaƙanta iyayen Sumayya da ƙawarta da aka yi, da kuma yanayin inda Kilishi, yaya Kilishi take nuna tsana, kuma duk ta dawo da su Zainab su ma.
Nan ma dole na katse ka. Kar ka tsawaita maganar. Na dai kula, wata saboda matarka kake so ka tashi daga gidan nan, ko?
Allah ya huci zuciyarka, tabbas saboda ita ne.
Ita ta nemi hakan?
Ita ta nema. Mai martaba, ni a karan kaina ba zan iya tashi in ce zan bar gidan nan ba.
To ba komai. Matarka ta baka umarni ku yi ƙaura, kai kuma ka amince. Wata kana so na baka umarni ku tafi ko? To kafin na amince maka, bari ka ji yadda yin hakan zai haifar. Na farko, zan tuna maka wasiyar da mahaifinmu ya bari, kuma na tabbata kana da wayanka, kana da hankalinka a lokacin. Na tabbata ba ka manta ba. Kafin ya bar duniya, ya nuna mana baya son mu rabu. Hatta mata da kaga sun bar gidan nan, sun fita dole saboda aure ne, ba don saboda yana so ba. Amma ni da kai, ya ce yana so 'Ya'yanmu su tashi a gida ɗaya. Ko ka manta da wannan?
Ba manta ba, mai martaba.
Madalla. Sai kuma matsalolin da tashin naka zai haifar. Na farko, ba mu isa mu hana mutane zarginmu ba, domin za su ce ni ne na kore ka, ko kuma kai ne ka ga ba za ka iya zama da mu ba, ka keɓe gefe guda. Abu na biyu, Abba, kai ne kaɗai tilo ɗan uwana namiji. Kai, Allahu Akbar.
Allah ya huci zuciyarka, kai haƙuri.
Ni da kai, mu ne kaɗai maza a gidanmu, amma duk sauran mata ne. Sannan kuma ni Allah bai bani ɗa namiji ba. Dukkan ‘ya'yana da na mallaka su uku duk mata ne. Yanzu sai ka tafi ka bar ni kaɗai a cikin mata zalla. Idan ina son shawara irin tamu ta maza, wato sai na aika an nemo ka kenan. Abba, ina son ganin ka a kusa da ni ko da yaushe. Ka daina yawo ƙasa-ƙasa, sai dai ka dinga zuwa daga lokaci zuwa lokaci. Abba, kar ka tafi, ba zan ji daɗi ba. Idan ka tashi, zai zama min abu mafi muni da ya faru da ni. Ban damu ba, kuma ba ruwana da tunanin matarka ce ta zuga ka ko ta saka ka. Wanda ba girmanka ba ne a matsayinka na mai jiran gadon ƙasar gabas. Mace ta buɗe bakinta ta gaya maka ka bar fadar mulki ka ƙaura, har ka zo gabana ka iya buɗe bakinka ka gaya min.
Allah ya taimaki sarki, a gafarce ni. A gafarce ni, a yafe mini. Na tuba. Duk ban hango duk waɗannan abubuwan ba. Ba inda za ni, na nan cikin gidan tare da kai. A yafe mini. Mai martaba, tuba nake, tuba nake, tuba nake. Dan Allah kar ka shiga ciki ba tare da ka yafe mini ba. Ka zauna mu karya kumallo tare kamar yanayin da muka saba. Dan Allah ka yafe mini, kar ka shiga ciki da fushi na. Dan Allah.
Idan na so tashi, ba wanda ya isa ya sake zaunar da ni. Kai ma ka sani.
Na yi kuka a zuciyata, wa za ya ji ni?
Sai an jima.
Na mace sannadi na ƙauna, wa za ya bi ni? Na tsumaye ina ta dako ko za a.
Yawwa. Yi ka fito da Allah. Wannan yayi ya fito da Allah karmi rana. Rabai sauri da Allah karmi rana.
Cike kake.
Eh. Ai ina jin ba sauran wani abu ko mun eh kuma baka sani ba.
A to ba ai an ci an koshi ko kuwa? Eh.
Idan fa Allah ya taimake mu a wannan tafiyar kaɗai, wallahi muna iya dawowa da tafka tafkar riguna da kuɗaɗe na mamaki da alƙawari mai nauyin gaske a yar wannan tafiyar kaɗai, billahi lillahi.
Eh. To ka ce ga dalilin da yasa kake son dalle sai mun tafi gabas.
A'a, ai waccan da na faɗa maka ita ce jigo. Amma duk wani abu da aka samu kuma a tafiyar ai riba kafa ce, wai kura ta taka kwado.
To dan Audu, gaskiya tunda har na ji waɗannan kalaman ba zan tafi ba.
A'a, kar ka yi mun haka dole da annabi. Ba za ka yi mun haka.
Shine magana ta gaskiya.
Rabi, me yasa kake min irin wannan ne?
To ya kake so in maka?
To wai ka duk lokacin da ka ji na kamo hanyar zan samu wani abu shikenan kai dan kana ni baka fatan abin nan? Eh? Wannan motar dan dai ban gaya maka, dan ban gaya maka ba ne fa. Ko wannan satin da ya wuce sai fa da ne mata gasket.
To dan Audu, wannan motar ma ai ka gode Allah kana da wannan motar dan Audu. Wani fa da kafa yake yawo yana neman yadda za a iya ci abinci. Kai da Allah ya rufa mu asiri.
To da kake wannan zancen, Ni saboda Allah ni ina sirikin Galadima.
Eh.
Sannan kuma tsaya ina yi mota gasket?
To wannan ɗin ma kai kaga dama kake hawanta.
Kamar ya?
Dan irin ta wannan ma bata fi ƙarfin ka ba. Irin kuɗin da ka samu a gurin Galadima da Sumayya, kai ni kaina irin abin da kake samu a jikina wallahi dan ka hau irin mota ta zaka iya. Haba ɗan Audu, wai yaushe zaka girma, yaushe zaka gyaru? Mu fa ba yara bane.
Wai me yasa kake irin wannan sunan? Kai ɗan Audu fa ya gyaru fa. Allah na gyaru. Wai ka ce yau ɗan Audu mutumin da nake neman na kaina. Eh, yanzu ɗan Audu ne fa yanzu ni fa nake ta hankoran ka zo mu tafi nan. Yaushe rabon da ka ji ɗan Audu wata ya shiga cikin wata tsohuwa. Yanzu haƙina nake nema ai bani abin da ya samu in biya buƙatar ta kaina.
Ɗan Audu roƙon shine hakinka?
Wannan ne roƙo? Haram. Wannan ba roƙo bane.
To menene?
Haram. Haram. Wannan ba roƙo bane.
To yi min bayani in fahimta.
Gaisuwa da ƙasƙantar da kai don samun amfanin abin. In kai haka mafi mishkila baka da wata abin nan.
To shi kuma roƙo ya yake?
A roƙo ka ku doda kunne kai ta abin nan ihu kana ta abin nan.
Allah da Audu zo. Mu je, mu je.
Yawwa.
Ha?
Sannu baba, ka fitowa baba.
Muje.
Agola?
Na'am baba.
Dama tare kuka zo?
Eh,
Amma baka shiga ciki ka ci abinci ba? Tafiyar nan fa da zami mai tsawo ne. Haba ɗan Audu.
akwai abinci dama a ciki baba?
Kai dalla rabu da shi ya ci dumame fa. Sai da ya ci dumame a gida kafin mu.
To,
Dumaman da na ci sama-sama ai ni ban ma ƙoshi ba wallahi.
yanzu mu tafi.
Ka tuna min da Allah idan mun je. Idan mun je gurin Galadima da Allah ka tuna min shi ma akwai bukatarsa da zan gabatar da ita wurin Galadima.
To shi kuma me nashi hadda yake da wata buƙata a gun Galadima?
Ya ce ne yana so ya zama ɗaya daga cikin dogarawan shi Galadima. Insha Allah. Wallahi ba.
Ɗan Audu. Yanzu shi Galadima ɗan Audu duk ya rasa wanda zai mashi dogari sai wannan yaron. Kai da kanka fa ka ce mini yaron nan tsohon ɗansa ne. Haba ɗan Audu. Shi fa Abba Galadima dogarawansa, kai ba dogarawansa ba, duk wani wanda yake kusa da shi mai ilimi ne. Me zai yi da wannan yaron?
Baba, na janye buƙatata. Na janye.
Wace buƙata kuma?
Ni na fita, na fita kawai. Na haƙura kawai shikenan.
Yanzu kai in ana waigawa akan laifuffukan da suke kai mutum gidan yari. Dan Allah don Annabi sallallahu alaihi wasallam zaka iya magana ne?
Ɗan Audu.
Yaron nan da nace maka ya tuba fa. Yaron nan kai ko sigari ya tsinta. Wallahi sai ya kawo ta ce a cigiya bare kuɗi. Ni yake kawo ce a cigita.
Ai kuwa tabbas baba, gaskiya ne baba, a yi haƙuri.
Ɗan Audu. Ɗan Audu, yanzu kana son ka nuna ma wannan yaron ni ma tsohon ɗan bariki ne kenan ko? Na taɓa zuwa gidan yari. Wai kai me yasa kanwa ba ta jiko a bakin ka ne? Ɗan Audu, ni fa a wannan irin ɗabi'a taka ina ga mun kusa raba gari. Ka dalla sai an ji ku.
Rabe. Rabe. Rabe.
Dan Allah baba, kar ka bari ku raba gari. Akwai matsala wallahi, dan Allah.
Kada la gafara kai ka san har ka san abin da ya dace da wani bai dace ba. Dama wacce buƙata ce kace ka janye?
Sumaya, maganan barin gida babu ita. Ban sami izini a wajen mai martaba ba.
Ko me yasa?
Sumaya, karki bincika. Kawai dai ya hana ni kuma na hannu.
Amma ranka shi daɗe, ka tabbatar wa da sarki abin da yake faruwa da ni cikin gidan nan?
Sumaya, mai martaba ya san komai.
Kuma ya ƙi amincewa? Me yasa?
Sabida tashin hankalin barin gidan ya fi na zama.
Kaga kenan duk abin da zai faru da ni a cikin gidan nan babu ruwan kowa.
Sumaya, please. Mai martaba ya hana ni kuma na hannu. Ko da ba wani dalili ya kai ya hana ni yin wani abu. Idan ma bai hana ni ba, idan ransa baya son abin, Zan yi ƙoƙari na kauce wa yin wannan abin. Please.
Ko da ku abin da za ka yi zai taɓa hakkin wani, musamman ma hakkin matarka da ka ɗau amanarta.
Sumayya, please. Babu inda za mu je. Muna nan tare da mai martaba da iyalansa. Duk wata matsala da za ta taso za mu magance ta, za mu san inda za a yi. Sumayya, idan na kai da ki bi umarnina, to ki bi. Har sai lokacin da hali ya yi.
Ki ji komai ke matata, ke ce guda ɗaya autar mata, waye ya ɓata miki ranki
Sumayya, kin san ina son ki. I love you. Kuma na san mu yi rayuwa tare da ke. Ki yi haƙuri. Kin san duk abin da ya shafe ki ya shafe ni. Kuma ki yarda da ni. Lokaci zai zo da kowa a gidan nan zai girmama ki. Ko suna so ko ba sa so, ko ina da rai ko ban da rai, dole su baki girman ki. Ki yi haƙuri.
Wanda nake so zaɓin raina, ina ji za a rushe ƙauna. Ya zai
Wannan magani da kuke gani shine full treatment na masturbation. Ana amfani da shi tsawon sati 3 a rabu da wannan matsalar. Wannan itatuwa ne aƙalla sun kai kala 20 a ciki. Duk mun haɗa su ne saboda magance wannan matsala na al'aura, ƙanƙancewar gaba, saurin inzali da sauransu. Za ka yi amfani ne da shi tsawon sati 2 zuwa 3. In gabanka ya ƙanƙance ya takure, idan kana shafa wannan maganin gabanka zai sake, yawa zai daina ƙanƙancewa. Ko da yana ƙanƙancewa zai sake, jijiyoyinka za su sake. Akwai sirrika a ciki irin su man zaitun, man kanamfari, man na'ana da sauran mayuka a ciki bi iznillah. Wannan kuma turare ne, hayaƙi ake yi da shi. Za ka yi amfani da shi saboda ko da a ce kana aikata wannan istimna'in a lokacin iska ya shiga jikinka. Domin idan iska ya shiga jikinka ne za ka ga ka je kana ta fama da magungunan sanyi iri da iri domin ka samu lafiya akan matsalolinka, ka ga ka kasa samun lafiya. To za ka riƙa yin wannan turaren. In akwai iska a jikinka zai dakatar da wannan iskan shi wannan turaren domin ka yi amfani da waɗannan magungunan su yi maka aiki. Saboda akwai waɗanda za ka ga sun je suna ta amfani da magunguna iri daban-daban na sanyi su ce sun yi sun yi baya yi. To in dai ka aikata wannan istimna'in iska yana iya shiga jikin mutum a wannan lokacin. Shi yasa muke haɗawa da wannan. To bi iznillah in aka yi amfani da shi tsawon sati 2 za a rabu da wannan matsalar gaba ɗaya. Akwai masu fama da ulcer. To ulcer ko ya kai shekara nawa ne a jikinka insha Allah za ka rabu da shi muka baka wannan maganin. Akwai itatuwa daban-daban shi ma a ciki. Insha Allah za a rabu da matsalar cutar ulcer. Akwai masu fama da matsalar sanyi na mara. Iyayenmu mata suna fama da irin rikicewar al'ada ko irin jin zafi lokacin saduwa da abubuwa dai matsaloli na mata. Insha Allah idan suka yi amfani da wannan duk za su fitsarar da shi su samu lafiya sosai bi iznillah. Cibiyar sassauci muna da reshe a ƙasar Nijar a cikin garin Maraɗi, sa'annan muna da reshe a ƙasar Cote d'Ivoire a cikin garin Abidjan, sa'annan muna da reshe a ƙasar Saudiya a cikin garin Makka, sa'annan muna da reshe a ƙasar Benin cikin garin Malanville, sa'annan a cikin Najeriya muna da ofis a cikin garin Kano, Lagos, Abuja, Sokoto, Maiduguri da kuma Bauchi da kuma garin Kaduna. Duk garin da kake in dai bamu da ofis a nan za mu tura maka saƙon maganinmu ya isa gare ka cikin aminci bi iznillah.
BBK Data.
Yes, BBK Data.
La BBK Data.
Da zarar ka kalli nishaɗin fuskokinsu, ka san BBK Data na ba da haɗin kai. Kar ka bari wannan nishaɗin ya nesa da kai. Shiga Play Store ko App Store ka ɗauko manhajar BBK Data don dawwamar nishaɗinka. Biyan kuɗin kowace jarabawa da kowane irin utility bill shi ma ba a bar mu a baya ba. Airtime to cash har da API documentation. BBK Data, ƙarshen tabbas.
Yes, BBK Data.
BBK Data, ƙarshen tabbas sai godiya.
Allah baka yawan rai. Muna cikin damuwa da damuwarka. Da za ka gaya mana menene ko za mu iya bada gudunmawa?
Wato ba abin da yake min ciwo a cikin raina a ce na faɗi na mutu, mulki ya koma hannun azzaluman mutane irin su Waziri. Ni kuma gashi ba da magaji. Tsawon shekaru girma ya kama ni. Na nemi magani, na nemi magani ban samu ba.
Ranka ya daɗe, kwantar da hankalinka ya kai wannan sarki mai ɗimbin daraja. In dai matsala ce ta haihuwa aka samu cibiyar Shafa'u, abin sai dai tarihi.
Allah ba kai rai. Kwanaki ma sun ba Fatima maganin HIV kuma ta sha ta warke ras.
Gashi sun zamanantar da magungunansu ta hanyar gwaje-gwaje da na'urori na zamani, yadda kowane ciwo idan suka gwada ka za su baka daidai da maganin cutarka.
Shifa'un. Me muke jira?
Sai mu garzaya. Godiya ta musamman in ji mai martaba ya ce ai muku jinjina a gare ku. Hakika kun sa shi nishaɗi. Uwar gidan mai martaba uwani ta fara tofa-tofan yawo.
Masha Allah. Wannan kaɗan daga cikin aikin cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center kenan. Maganinmu na ciwon HIV kuwa saboda ƙarfinsa da kuma garantinsa. Ko da a ce ka kusanci mai matsala ta ciwon HIV ne kana tsoron kada ka kamu da shi, idan ka sha maganinmu na tsawon wata ɗaya za ka rabu da shi ga baki ɗaya insha Allah. Sabon maganinmu na Istimina'i tana magance dukkanin matsala ta raunin ma'aurata, tsinkewar ƙwayan halitta, rashin haihuwa, rashin sha'awa da ma jin zafi yayin mu'amala da ma raunin ɗa namiji. Ina masu fama da matsala ta sanyi na infection, sanyi na ƙashi tare da sanyi mai zub da farin ruwa a gaba, ko kuma matsala ta zafin ciki wato basir, da ma matsala ta ulcer da ma uwa uba wato hepatitis B.
Duk mai matsala, insha Allahu ku ziyarci Shafa'u, daga yau matsala ta ƙare.
Za ku samu cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center a nan Najeriya, Niger, Ivory Coast, Algeria, Ghana, Libya, Cameroon, Chad har ma da Saudiya Arabia. Kuma muna tura maganinmu a duk inda mutum yake a faɗin duniya cikin aminci da kuma mutuntawa.
Ali Nuhu, ina gayyata ka zuwa season 4 da yamma. Ku taho da Umar Hashim da Nafisa Abdullahi. Yawa. Ya ka gama ne?
Na'am, na kusa ina da yi.
Hello? Adamu Zango, ina gayyata ka zuwa season 4 da yamma. Gabon, ina gayyata ki zuwa season 4 da yamma. No, zan kira Rahama Sadau. Thank you.
Ranka daɗe, wai season 4 ɗin wani fim za ku yi haka?
Season 4 Bakery wani katafaren gidan cin abinci ne na zamani da kuma burodi iri daban-daban. Shine nake gayyatar wasu daga cikin mutane domin sada zumunci.
Season 4 Bakery. Akwai milk bread, buttered bread, fruits bread, family bread, ga kuma meat pie, chicken pie, fish roll, spring roll, burger, samosa da cakes iri-iri har da na bukukuwa kamar su birthday. Ga kuma abinci kala-kala na zamani da kuma na gargajiya. Akwai mu da wajen get together mai ɗaukar mutum kimanin 30 domin shirya kwarya-kwaryen taro. Muna nan a gida mai lamba 746 Hausawa Sabon Titi along Bawo Road, off Zoo Road, Kanon Dabo, ko kuma ofishinmu da ke Kaduna.
Welcome to Al Umnaj International School Boarding Section, where knowledge becomes your most beautiful ornament. Located in the heart of Tudun Yola, Kano State, our boarding facility offers young girls a nurturing home away from home. At Al Umnaj International School Boarding, we're nurturing Allah conscious, confident young women by providing the guidance and support needed to thrive academically, spiritually, and socially. Our comfortable air-conditioned rooms accommodate 4 students with modern amenities that ensure your daughter feels at home while focusing on her studies. Beyond academics, we nurture the whole person. Our recreational facilities include a modern game room and cinema and professional salon services, all within our secure campus. As the sun sets, our campus glows with twinkling lights and the soothing sound of our waterfall. And just above, our sky canteen overlooks the campus where our girls share laughter over meals that feel like home. We have thought of every detail: comfortable study lounges, modern laundry facilities, and spotless ablution units and restrooms. Also, we invested in the essentials: water treatment for clean water, reliable power, and round-the-clock security, because nothing matters more than our students' well-being. We have created an environment where Islamic values and academic excellence flourish side by side. Join us today by calling 080-8165-1082 or visit us at our school premises.
Gasa gasar kyau.
Hajjaji, wai menene sirrin? Shekara 2 kenan baya. Duk in
Aka yi gasar nan ke cin nasara?
Ni ma ita ce tambayar da daɗe take ta damu a cikin zuciyata, menene sirrin?
Ko ni ma 'ya mace, ina so in san meye sirrin wannan kyan.
Zan gaya miki me sirri.
San kai kenan.
Jazz shine sirrina.
Sabulu ne fa.
Ƙwarai.
Duk mai neman ingantaccen sabulu mai kumfa da ƙamshi da daɗin wanka kuma da inganta launin fata jiki, sai a yi amfani da sabulun Jazz. Za a iya samun sabulun Jazz a kowane shago na duk faɗin ƙasar Najeriya. Sabulun Jazz shine kat.
Sabulun Jazz shine kat.
Shi ne kat.
Eh, na ce gani nan kusa da falwayan nan da kace in tsaya. Dama maganan credentials ne da CV din na kawo. Hello? Ina lillahi, ya kashe mun waya wallahi. A'a, malam, baka gani da lalla? A'a,
A'a ba, kai Ismail. Me kake ne a Matso gefe.
Kwana da yawa.
Malam, me kake ne a nan ka tsaya a hanya na?
Wallahi kaga wani mai gida na ya ce yanzu zai sama min aiki ma da nan. Na fi wani awa a nan gurin a tsaye, amma da yan kaga kashe mun waya ma yayi wallahi.
Abu ba dole ya kashe maka waya ba. Kai me yasa ba za ka shigo birni ba? Haka da wayar hannunka za ka dogara da kanka, ka taimaki 'yan uwanka har ma ka taimaki wa'yansu.
Kamar ya kenan?
Ka gani yanzu ina amfani da Global Data Hub, kamfanin data ne mai ingancin gaske. Ina saran data a hannunsu, ina siyarwa mutane. Kai ma idan ka ga dama za ka iya siya ka siyar ko kuma ka yi amfani da ita mo kanka. Za ka iya referring mutane don ka samu commission. Mafi yawan referral ɗin da ka samu, mafi yawan adadin kyaututtukan da za ka samu. Daɗin daɗawa, Global Data Hub suna offering services kamar haka: airtime, printing airtime, bills payment. Sannan idan kana da website za ka iya yin API da su.
Kenan dai abin da ya kamata dai yanzu in yi, in soke wannan manhaja ta Global Data Hub.
MM Haruna English Academy, shahararriyar makarantar nan wadda ta fice wajen koyar da ingantaccen turanci a sauƙaƙe, wato MM Haruna English Academy suna ɗaukar ɗalibai masu son koyon karatu da rubutu, ko masu son koyon turanci, ko masu son ƙara gyara turancinsu ga maza har da mata. Za ku iya yin rajista ne kaɗai a makarantar MM Haruna English Academy a kan titin Airport Road, Kano. Ga waɗanda suke garuruwan da ƙasashen da suke nesa kuma za su iya yi ta online a danna www.mmharuna.com. Masu son karanta littafi kuma su nemi littattafan MM Haruna suna nan a kasuwa. Domin ƙarin bayani a kira 08036280870, wato 08036280870.
Ka ji turanci kamar a London.
Makarantar MM Haruna.
Fannin ilimi sun yi fice ba ja su ne lamba ɗaya.
Ba dai binta lokaci so.
Wallahi baba, ta kwanta min lub a cikin birnin zuciya. Kai male male.
Sha sha sha. Kai ba fa na san shirme fa. Yanzu ba an daina irin wa'annan surutan banza da wofi na ƙarerayin zance. Yanzu zahiri ne yake aiki a zuciyoyin mace. Ba wannan ƙarerayi na banza ba.
To baba, a taimaka a neman min auren ta, ina son ta wallahi.
Amma ai ka ji abin da ubanta ya faɗa a gaban ka.
Ai na ji baba, amma ai amsar da ka bashi ai ta wanke ni. Ai shi yasa kake burge ni, saboda baka barin ko ta kwana.
Ya kai agola na.
Aba baba. Aba baba, baba ka kira da ɗanka mana. Ai ni yanzu na fi ƙarfin agolanci a gidanka. Wallahi baba ina son Bintalo. Da ita nake kwana a raina.
Ba dai Bintalo kake magana ba?
Eh.
Ka je na baka.
Ka bani kuma? Dama ƴan riko ce a wajensa? Kai ne babanta?
Kai kar kai mun magana shashancin banza. Ya ina ƙoƙarin share maka hawaye, kai kana ƙoƙarin watsa maka sa ido.
Na tuba, na haila baka haƙuri. Mai da wukar.
Fulani.
Na mai martaba.
Na ji haushin wannan maganar. Sam ba ta yi mini daɗi ba.
Ka yi haƙuri mai martaba, na san dole ranka zai ɓaci. Ni kaina na ji wannan maganar har cikin raina. Saboda wannan ita ce magana ta ƙarshe da Abba zai zo maka da ita.
Ina tunanin nasa, ina hankalin nasa, har ya manta da muhimmancin wasiya da muhimmancin zamansa a gidan nan.
Ka yi haƙuri. Ka Ka san shi Abba mutum ne mai ƙoƙarin kare haƙƙin mutane. Shi a ganinsa ya yi hakan ne don ya ƙara haƙƙin matan.
Fulani, kariya? Wacce kariya ce ban bata ba a gidan nan? Saboda ita waye ban yi faɗa da shi ba, waye ban zazzare wa ido ba. Haba Abba, ka bar gidan nan? Ai sai dai ita ka bar ta ta tafi gidansu.
Ka yi haƙuri mai martaba, abin bai kai haka ba.
Fulani, na kwammace kowa ya rabu da mu a gidan nan na ci gaba da zama da Abba.
Allah ya kyauta. Ka yi sauri ka fita, kar su tsaya suna jiran ka, saboda na san kai ba ka saɓa lokaci.
Kar fa ka zaci da wasa nake maka, Aliyu. Idan ko ka ɗauki wannan maganar a matsayin wasa, to ko za ka sha mamaki.
Abba, duk da na san duk da magana ta yi kama da wasa, amma na san ba wasan kake yi ba. Za ka iya yanke min hukunci a kowane lokaci.
Ai kuwa ka san halinsa zai aikata.
Umma, ina riga na san halin Abba. Duk kullum burinsa da tunaninsa ya za ya inganta rayuwata. Ya zai iya yanke min hukunci ko da wannan hukuncin zai bata mare, kuma dole in hauka yin zauna.
Na ji daɗi da ka fahimce ni haka. Don haka zan baka lokaci.
Amma Abba, dan Allah kada ka yanke min lokaci, ka bar min lokacin a rufe tukunna.
Idan na bar maka lokacin a rufe, to za ka iya zuwa ka ga na aikata wancan abin da na gaya maka. Amma idan na ce maka zuwa lokaci kaza, to ka san irin shirin da za ka yi.
Wato kawai sai dai ka ce min in shiga can, a nan mata take, ko da ko matan nan ko da ta yi min ko ba ta yi min ba, dole in karɓa.
Ƙwarai da gaske.
Kuma duk matar da na gani a ciki dole in karɓe ta a matsayin matata.
Idan kana bin umarni na ba?
A haba, ba yau bin umarnin ka ya zama dole a gare ni.
To shikenan, ni na baka wata 3, 3 months, ka nemo wacce kuka yadda da juna a aura maka ita. Idan ko ya wuce wannan lokacin, to ka tabbata duk wacce ka zo ka tarar dole ne ka amince da ita.
To ai ni kallo ne nawa domin zan ga drama a cikin gidan nan.
Yanzu an tafi sabilillahi ba za ki nema min afuwa ba sai da ki tsaya kina min dariya har da tafi.
Ni kaina Aliyu, wata 3 nan da Alhaji ya iba sun min nisa ai. Saboda suna nan a tare. Abin da nake so da kai kawai ka yadda ka zo in tura ka ka je waje-waje ko Allah zai sa a dace.
A dai bar ni in roki Allah ya zaɓa mafi alkhairi.
Sai yanzu ka fara wannan?
A Abba, dama can ina yi wallahi. Ina yi.
To ko daga wajenka ne ko daga wajen nawa, fatanmu dai Allah ya zaɓa mana mafi alkhairi.
Amin ya rabbal alamin.
Yawwa.
Ai ban nuna masa takaicin abin da ya faɗa a gabansa ba. Amma wallahi Kilishi, ban taɓa jin takaicin Abba irin yau ba. Shi kansa mai martaba ransa yayi matuƙar ɓaci.
Rabu da wawa, banza shashasha wanda bai san abin da yake yi ba.
A'a, kin ga Kilishi. Ban faɗa miki wannan maganar tun ki ɗau wani mataki ba. Shi kansa mai martaba maganar ce ta ci shi sosai, shi yasa har ya kai ga faɗa min.
Fulani, ya zama lallai Gimbiya ta san wannan magana, kuma ya zama mishi dole mu janyo shi mu ajiye shi, mu tambaye shi me hujjar shi na yin haka.
Haba Kilishi, me haka? A'a, don Allah Kilishi ina roƙonki, a bar wannan magana a inda aka yi ta. Mu birne ta a inda aka yi ta.
Wallahi ba zan bar ta ba Fulani. Yaron nan ya kamata mu fara nuna mishi ciki ɗaya muka fito idan ma ya manta. Wai Abba shine zai zo har gaban mai martaba ya ce yana so ya bar cikin gidan nan? Allah sarki takawa. Allah ya ji kansa da gafara. Ba zan taɓa manta lokacin da ya zaunar da mu a cikin gidan nan. Yana gaya mana cewa yana so da mai martaba da Abba su rayu su yi zama a inuwa ɗaya. Amma wai yau Abba shine zai zo har ya ce wa mai martaba zai bar cikin gidan nan? Wai muna takura wa matarsa? To kuwa Allah ya tsine wa wannan matar tasa wallahi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kilishi, don Allah ki bar maganar nan haka, ki daina ɗaga muryanki sama. Maganar ta isa haka. Kuma don Allah a bar ta a nan inda aka yi ta.
Wallahi dole Gimbiya ta ji. Ba zan iya shiru ba. Dole ta san wannan magana.
Na yarda Gimbiya ta sani, amma don Allah mu birne ta, mu kuma bar ta a inda aka yi ta.
Wannan yara? Wannan? Ƙarya ne wallahi.
Wa ya ga shugaba?
Billahi allazi an mai auren dole.
Ai kai zan gaya ma, ai ba a wa namiji auren dole sai dai auren gata.
Allah.
A'a ba to wa zai wa namiji auren dole ba ta ci gidansu ba.
Yallaɓai suna matsaya fa.
Rabu da su da Allah. Manta da su, ka san su suna da matsala. Sun fiye cece ku ce ɗan gutsar tsoma, ka gane? Kuma ka san me, in har aka yi min auren dole, wallahi su ma sai dai kawai sai na kwaso na mika musu. Ba wanda ya sai kamun ya ce wanda yake so ko zai zaɓi wannan zai zaɓi wannan. Ba wannan magana.
Wallahi ni na amince ko yanzu a ɗaura min, saboda ni a aure ba na neman wani zaɓi yanzu, duk wacce ta zo fa ni'imat.
Ni ina so in samu chocolate color black beauty yadda dima-dima kyakkyawa. Habba alaji, wacce in nayi solfi da ita duk wanda ya gani sai ya yaba, ga wacce zan samu ta haifa min 'ya'ya tsala tsala, amma in je in auri wacce za ta haifo min irin ka, in yanzu kai ka zo a mace ai ba za ka auri ba.
Mustapha, da Allah dan Annabi ya isa ka saka kanka lizami da Allah. Ya kamata kai kawai kai fata na gari mana. Kai fatan Allah ya baka mata ta gari shine kawai.
Shugaba, ka san fa shi Mustapha fa ko gani yake fa irin ya haɗu ɗin nan. Bai san yanzu in za a tara matan a ajiye mu da ni da shi ba sai an zaɓan ba a zaɓas ba.
A garin gaba gaba ko? To ga shugaba yi mana hakan mana.
Kar ku damu, muna zaune zan raba muku gardam.
Ai shugaba, raba gardaman nan fa ko yanzu ya san kafi ƙarfinsa wallahi.
To shi waye raba gardama? Idan ana neman mutumin kirki aka samu shugaba ya an gama. Kai ne mai sulhuntawa, kai ne mai daidaitawa, kai ne mai kwato yancin wanda baya da yanci. Shugaba, idan ina roƙonka, inda za a duba lamarina, da an duba lamarin Ikram, saboda yarinyar nan ta hwaɗa da kai matuƙar hwaɗawa.
Ji mana da Allah Mustapha, ni ba zan aure Ikram ba, ba wai dan ba na son ta ba. Sai dai dan mutane kada su riƙa amfani da cewar dama dan ina son ta ne yasa na tsaya mata tsayin daka na karɓar mata haƙƙinta.
Shugaba, amma ni ina ganin hakan bai kamata ba. Akan fahimtar wasu mutane kawai a jefa yarinya a cikin zulumi.
Allah ina ga zaman na ya ƙare, Allah ku je sai gobe za mu yi magana, zan shiga ciki zan ɗan yi wani sayan abubuwa a ciki.
Wato yallaɓai.
Shugaba, amma dai ka bar mu gyara wannan.
Muka gama gyarewa.
Yallaɓai. Gaskiya kullum ba abin da mu ce sai godiya. Duba fa irin yanzu yadda ka maida ni, ni da fa nan ba komi ba ne a gidan nan. Amma yanzu ka ɗauko ni ka maida ni mutum.
Kana ji? Ai ba komai ba ne. Kai mutum ne kuma musulmi wanda duk Allah ya halitta yana da tashi darajar tasa ta daban. Saboda ka ya zama dole ka daraja ɗan adam, ka bashi mutuncinsa a matsayinsa na ɗan adam. Ka fahimce ni? Saboda shi ɗan adam yana da daraja. Kar ka ga mutum a wulakance ka ce wai wannan wulakantacce ne, ba shi da hankali, ko kuma ba shi da uwa, ko ba shi da uba, ko kuma ba shi da gata, ko ba shi da galibu. A'a, ba shi darajar shi a matsayinsa na ɗan adam. Saboda Allah ya daraja ɗan adam. Ka in gaya ma wani abu, sai fa an je lahira zaka ga mutanen da yawa da ake ba su girma ake tunanin manyan mutane ne a nan doron duniya. Kuma a lahira zaka gan su a wulakance, su ba kowan kowa ba ne. Waɗanda ake ganin su a wulakance mahaukata ba su da galibi, sai kaga kuma su ne suke da daraja ta musamman a ranar gobe kiyama. So ita rayuwa shine kawai ka girmama dan adam, kada ka kusura ka wulaƙanta shi. Wani baka san kusancin da yake da shi tsakaninsa da Allah ba, ka gane? Saboda abu kaɗan zai maka wallahi ka shiga cikin masifa. So in ka ga dan mutum kawai ka bashi girmansa.
Allah zai biya shugaba.
Muna gabatar muku da Ipcon Tricer Lubricant, baƙin mai na babur mai taya uku, wato keke napep. Ipcon Oil sabo ne da ya zo da nagarta da aminci tare da bawa injinan ku kariya ta musamman, kuma ya daɗe yana aiki. Awon ya au Ipcon Oil ya samu nagartacce abin dogaro.
Ipcon Oil.
A kowane lungu da saƙo na duniya akwai wani abu guda ɗaya da yake tattara mu guri guda. Unity Coffee, kowace kurɓa ɗaya tana sanya farin ciki yana kuma sada zumunci. Ɗanɗano ɗaya, ƙaunar juna da kuma ƙara danƙon zumunci. Unity Black Coffee
Mu sha tare.
Mu kasance tare.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu kallon mu a daidai wannan lokacin, barkan mu da warhaka. Farko suna na Malam Tasu mai maganin aljanu na Maraɗi wanda aka sani da ɗan gado, wanda ni aikin aljanu gadon shi ne a wajen babana. Kamar yadda mutane suka sani, su dai aljanu kala-kala ne, akwai na gamo, sannan akwai na gado, sannan akwai da tura mutum shine ake. Sannan akwai aljani namijin dare wanda ake hana ɗaya mata arme, yawanci za a ga bai bar mace ta arme. Wata kuma zai bata ta yi arma amma zai ta haddasa saɓani tsakaninta da mijinta har ya sa su rabu. Wata kuma zai riƙe mata ma'aifa ne, zai hana ta haihuwa kwata-kwata. Sannan akwai aljani mai ɓata mutum dukkan al'amuransa na cigaba. Wani za a ga ɗan kasuwa ne ya koro kasuwancin shi kamar zai ci gaba, sai ga kasuwanci ya yi baya. Wani kuma ɗan makaranta ne ya yi karatu ya ƙare, sai ga aiki ya ƙi samuwa. Sannan akwai aljini wanda yake zuba mutum cuta a jiki. Yanda al'amura na yake, ko a fili ko ta waya, zan ce ka sa hannunka ka riƙe daidai wurin da yake ma ciwo. Matuƙar ka riƙe wurin, zaka ji wurin ya bar ciwo nan take da izinin Allah. Mutane sun sani haka ne al'amuran yake. Sannan kamun in fitar da iska sai nasa ya kwashe ajiyar da ya ma mutum a jikin shi, sannan in kora shi ya barka har abada insha Allah. Kuma duk inda kake a faɗin duniyar nan, da izinin Allah zan raba ka da shi kai tsaye ka samu waraka insha Allah. Mutane sun sani haka ne lamura na yake. Waɗanda suke a garin Yamai za su iya zuwa Ramfon Iskadiri. Da sun zo Ramfon Iskadiri sai su kira lambar mu kamar haka: 99 01 48 54. Waɗanda suke a garin Kwanne kuma za su iya zuwa Karce Mun Wadata wajen masallacin Jima'a Sabo, daidai gidan Fiya Wutan Zinda. Da ka zo nan ka kira lambar mu ko ka tamba da Malam Tasu, za gwada ma inda muke insha Allah. Waɗanda suke a garin Maraɗi kuma za su iya zuwa Karce Maraɗi Kwalliya, titi na Maraɗi Kwalliya wanda ya nufi Tarne, ka je Tudurwa. Waɗanda suke a garin Kano kuma za su iya zuwa Rimin Keɓe, police station ta Rimin Keɓe. Da ka zo nan sai ka kira lambar mu kamar haka. Waɗanda suke kuma a garin Katsina za su iya zuwa Malali gaban Salima Plaza kamun ka kai gidan Bilan Mai Kano. Da ka zo nan sai ka tambaya da Malam Tasu Dan Gado, insha Allah za a gwada ma inda muke.
Ga malamin malamai, ba wai da ziga ba, aikin shi ne. Fanni na magunguna ya san su a zahiri bayyane.
A cikin ku waye zai iya nemo mana Sweet Flower Liquid Air Freshener Spray? Fatima, a ina kika samo Sweet Flower Air Freshener tsohon mazubin nan? Bayan an daina amfani da shi, an daina sai da shi a kowace kasuwa. A cikin ku waye zai je ya nemo min Sweet Flower Liquid Air Freshener kewayayyen mazubi? Kada ku sai wannan domin an daina buga shi tare da hana kasuwancin shi daga Stoba Industrial Limited. Wannan shine sabon mazubinmu. Mu yi amfani da Sweet Flower Liquid Air Freshener Spray.
Hakika in dai kana amfani da data, kana sayan data, babu inda ya dace ka sayi data da ya wuce maka Hamdala Data. Domin datan Hamdala Data data ne ingantacce, kuma datan Hamdala Data data ne wanda baya karewa da wuri. Haka zalika idan ka yi referral wani ya sayi data a ƙarƙashin ka, za ka samu commission. Za ku iya samun Hamdala Data a Play Store sa'annan kuma a App Store. Ku zo ku sayi datan Hamdala Data. Kai daga jin sunan Hamdala, abu mai kyau yana farawa ne tun daga kan sunan shi. Hamdala Data liƙa gidan kowa. Hamdala Data na kowa da kowa, talaka da mai kuɗi.
Ha? Jafar? Habib? Ya na ga kun yi charko-charko, lafiya?
Wallahi kaya na siya. ATM card ɗina ya ƙi. Na buɗe application ɗina na data akan waya, sai na ga ashe ban da data. Na sa a turo min tun da aka ga zaman jiran data nake, data ta ƙi zuwa.
A'a, haba Habib.
Ya za ka wahal da kanka? Shin baka da labarin application na Arewa Global masu sayar da data?
iPhone fa garin ba Android ba.
To ai Apple Store ɗin ma idan ka shiga ka rubuta Arewa Global za ka gani.
Akan iPhone ɗin?
Kwarai da gaske.
Wallahi gashi. Ai na yi tunanin iya masu Android ne kaɗai za su iya sauke application ɗin data akan waya. Ashe har da masu iPhone.
Application na Arewa Global yana da rahusa da sauƙi sosai.
Gashi na ga farashinsa da kayayyakin da suke yi. A'a. Yanzu zan turo ma kuɗinka.
Ajin ya koriji bayan da sayar da data ma Arewa Global suna gudanar da easy services kamar haka: Smile Voice Network, Alpha Color Network, airtime for all networks in Niger, cable TV, electricity bill, and exam pin.
Arewa Global suna da data kowane irin network akan farashi mai sauƙi.
Baya ga haka, duk customer da ya referring za su ba shi referring bonus bayan mu masu iPhone.
Mu kanmu masu Android za mu iya sauke application ɗin daga Play Store. Lallai Arewa Global ba ƙaramin sauƙi suka samarwa masu iPhone da Android ba. Arewa Global, duniyar data.
Arewa Global, duniyar data.
To alhamdulillah, congratulations.
Thank you, Daddy.
Allah ya karatu albarka. Kuma sai kika ci sa'a aka turo ki wannan makaranta.
A'a, aminta ko yar baba. To ya fata an gama lafiya?
Lafiya alhamdulillah.
Bari tukunna in samu account ɗinki. Duba wayarki.
Kai kai kai. Ya 100K fa ka samu.
Wannan kaɗan daga cikin commission ina na Bills Data kenan.
Bills Data.
Kai.
Na?
Ya abin yake? Ya amfani da manhajar Bills Data App domin more garaɓasar data cikin sauƙi da kuma network mara yankewa, ga kuma sauƙin mu'amala da nagartattun customer care waɗanda suke tare da ku cikin awa 24. Sauke manhajar Bills Data App daga Play Store ko App Store na wayoyinku. Bills Data App. Muna da tsarin bayar da commission ga duk wanda ya gayyaci wani ya rijista da mu. Bills Data App.
Ni ba abin da ya bata min raina kilishi irin yadda ya iya tunkara mai martaba da maganar.
Ba dole je ya gaya ma mai martaba ciwon ya girma ba? Zai iya yin komai akan matarsa?
Kai, haba, Abba?
Anti Gimbiya, wannan maganan fa ba na haba Abba bane. Ki kira Abba ki ja masa kunne, ki kuma zage shi ciki da waje. Idan ma ya kama ki daddake shi ki mare shi. Dan na san ke dai ba zai iya daga hannu ya ce zai rama dukan da kika yi masa ba. Ni ce karamar dangarsa, wacce ban isa in yi ba sai ya daga hannu ya ce zai rama.
Zan zauna da shi kilishi, amma ni da shi kaɗai ban da ki.
Ai dama na san ba za a taɓa haɗa ni da shi mu zauna ba. Ko da yake ma dai ai a gidan na zama bare, tunda yanzu shawara ma ana yi ba ni.
Ba haka bane kilishi. Ke ba za ki fito mishi ta yadda ni zan fito mishi ba.
Har neman ta yadda za a fito mishi ake yi? Kawai ki zaburo masa ta nan, ni in bullo masa ta nan, mai martaba fa aka taɓa.
Kilishi.
Na'am.
Ina tuna miki fa har kullum. Abba fa shine Galadiman Gabas. A matsayi kuma ya fi mu. Idan mai martaba ya faɗi, shi zai hau kan karaga. Kin ga dole a bi shi a hankali.
Ranki ya daɗe. Ba fa haka nake da Abba a baya ba. Kawai idan na tuna yana tare da yarinyar nan ne, ni kaɗai na san abin da nake ji a zuciyata.
Kilishi, ki yi haƙuri. Za mu saita Abba. Za mu dawo da shi cikin hayyacinsa. Ni ba zama da Sumayya ne damuwana ba. So nake nuna wa matarsa shi waye, gudun kar ta rena shi nan gaba.
Na nawa kuma? Iyayenta ma suka rena mu bare ita?
Kilishi, ya isa haka. Don Allah ya isa haka kuma.
Ya Gimbiya, zan je gida. Ina da abubuwan da zan yi. Dama abin da ya kawo ni kenan. Daga gidan mai sarki Sina. Zan je in ɗan huta ko zan iya samun bacci.
To, shikenan. Ki turo min mai suna gobe. Za ta raka ni wani waje.
Za ta ji insha Allah zan turo ta.
Allah ya sauke ki lafiya.
Sai an jima.
Yanzu fa kowa ya ji abin da ya faru tsakaninka da mai martaba. Fulani ta faɗa Kilishi, Kilishi ta faɗa Gimbiya.
Yanzu maganan da nake maka, Kilishi ta kira taron gaggawa zuwa gidanta.
Taron gaggawa? Ita da suwaye?
Ita da sojojinta.
Sojoji kuma? Suwaye sojojin nata?
Da Amira, da Zainab, sai Shamsiya. Sai kuma ni da nake ɗaya daga cikinsu, amma kuma ka yaya ai na gaya maka yanzu na yi ritaya.
Jamila, wannan ba magana wasa ba ne. Me suke shirya?
Yaya ai na faɗa maka tun a baya, burinsu kawai su fitar da Sumayya daga cikin gidan nan ko ta halin ƙaƙa.
Ba zai taɓa yiwuwa ba.
Insha Allah.
Ai ko ban bar gidan nan ba, ba yacce za su iya yi da Sumayya.
Insha Allah.
Kuma dole ɗan Sumayya sai ya mulki ƙasar nan gabaki ɗaya, sai dai mai mutuwa ya mutu.
A'a yaya, a dai yi haƙuri a zauna a yi sulhu.
Ba za a yi ba. Mu je a haka. Zan ga tsakanina da su wa zai yi nasara. Ita kuma Shamsiya sai ta koma gidansu. Sai na je na samu mahaifinta na faɗa mai duk irin wannan shirman da suke yi.
Yaya, amma dai ka san mai martaba ba zai hana kowa zama a cikin gidan nan ba ko? Hai, Allah sarki yaya na. Wallahi duk sun ruɗa min shi.
Ina nan akan buƙata. Babu gudu babu ja da baya. Ina so daga yau ko gobe ku je ku sami yaran nan ku zuga su akan maganganun da muka yi. Daga yau so nake ta fahimci cewa kowa baya son ta a cikin gidan nan. Waɗanda ba sa shiga sabgata ma yanzu za su fara shiga.
Duk ran da aka saki yarinyar nan, wallahi sai na sa an bi ta har garinsu an zane min matsiyaciya.
Ke dai bari Shamsiya, ai jira kawai nake ta fita a gidan nan.
Wallahi ni na rasa me maza suke fara gani a jikin mace ce suna son ta. Ita mace ba kyau ba, ba aji ba, ba ilimi ba, ba sarauta ba, ba kuɗin ba. Na rasa me ya gani ya bi ta wallahi.
Sai batsiran waƙa.
Ki da Allah bar zancen kin nan.
Ba dariya ya kamata mu yi ba. Ya kamata mu san abin yi. Wa za mu tura tsakanin Bilkisu da Juwairiya?
Juwairiya. Kai, a haɗa su ma duka biyu a ingiza su su je.
Good. Ni ma hakan nake da shirin yi.
Ai biyu ta fi ɗaya. Wallahi dole mu yi maganin Jamila yaya Kilishi.
Ƙyale wannan ƙaramar alhakin. Idan na waiwayo kanta, za ta gwammace kiɗa da karatu. Ai ta san ni, ba kan wallasa ba ce.
Ranke daɗe. Na yi nadama. Kuma nan take na tuba. Na nemi haƙuri na ce ya fi mu. Na tabbata mai martaba shi da kanshi ya gane cewa na yi da na sanin zuwa mai da maganar.
To ita kuma Sumayya ya kuka yi da ita?
Na nuna mata sawun giwa ya take na raƙumi. Ba na so in ƙara yin abin da zai ɓata mai martaba rai. Tunda har ya umarce ni ya ce min kar na bar gidan, magana ta ƙare.
Abba, tun farko bai kamata ka je wa mai martaba da wannan maganar ba.
Ranke daɗe, idan ma kuskure ne na riga na nema afuwa na tuba. Kina yafe kuskure ranke daɗe. A gani ne bai kamata ki ci gaba da ganin laifina.
Kuskure ne babba ka aikata Abba, ka kuma kiyaye gaba, kuma ka bi a hankali. Ban ƙi ba kana son ta, kuma kana son rayuwa da ita. Amma ya kamata ka fara nuna mata kai ba ƙaramin mutum ba ne. Ka fara nuna mata kai sarki ne, domin kar ta fara tunanin za ta iya juya ka nan gaba.
Ranke daɗe, Sumayya ba ta da nufin wannan a cikin ranta.
Ka ji ai, ina ƙoƙarin nuna maka abin da za ka yi, kai kuma kana ƙoƙarin kare ta.
Ki gafarce ni, amma gaskiya nake faɗi.
Ni ma gargaɗi nake maka. Ko babu wannan a ranta, nan gaba za ta yi ƙoƙarin yi, tunda komai ta ce ka yi kana yi.
Shikenan, ba komai ranke daɗe, za a gyara.
Sai kuma ya kamata ka je ku zauna da Kilishi, ku fara gyara tsakaninku.
Ranke daɗe, ke ma kin san ba zai gyaru ba.
Kilishi tana da wani niyya a zuciyarta kuma ba za ta taɓa ja da baya ba. A haka kuma ni ma ina da tawa niyyar. Ki ƙyale ni da ita kawai.
Wace irin niyya ce take da shi?
Ranki daɗe, kin san ko da Kilishi da Amira da Shamsiya da Zainab duk sun haɗa kai akan lallai sai sun ga sun raba ni da Sumayya. Ni kuma tabbas za su iya raba ni da Sumayya. Amma sai dai idan ba ni da rai ko ba na duniyan nan.
To, har abin ya kai ku ga haka?
Shi sa na ce kawai mu bi abin da addu'a. Idan har akwai wanda za a gyara, to a fara da Kilishi tukunna. Saboda ita take ƙoƙarin ɓata yaran nan. Ni nawa mai sauƙi ne. Idan har za ta gane ta ƙyale ni na zauna lafiya da ni da matata, ba komai. Zan ba ta girmanta, zan mata dukkan biyayya ma. Har mu zauna da ita cikin aminci.
To, Allah ya kyauta.
Amin ranke daɗe. Ki yafe min idan na yi wasu maganganun da ba su miki daɗi ba. Ba ni da uwar da ta fi ki a duniyar nan a yanzu.
Kai ma maganganun zuwa suka yi, Abba. Domin da ba haka kake ba. Duk auren nan ne ya jawo waɗannan matsalolin. Amma ina addu'ar Ubangiji Allah ya canja waɗannan matsalolin da alkhairi.
Ranke daɗe. Amin. Amma ki gafarce ni, ba auren Sumayya ba ne canza. Idan kin ga canji a tattare da ni, to Kilishi ce kawai. Allah ya kyauta.
Amin ya Allah.
Yau ku ne na ganku a kusa da ni? To me kuke so in muku?
Wai ni, Bilkisu ya ma sunan?
Ni ko Sumayya ne ma? Oho.
Yawwa, Sumayya.
Ina jin ki, Juwairiya.
Dan Allah ba. Kar ki ɗauke mana Uncle Abba daga gidan nan.
To dama wa ya ce zan tafi da shi? Yana nan tare da ku, ba inda zan shi.
Ba ke ce kika ce za ki ɗauke shi daga gidan nan ku ƙaura ba? Kullum muna tare da shi. Amma daga zuwanki za ki ce za ki ɗauke shi ku bar gidan nan.
Oh, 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 oh. Haka ne? To shikenan, ku yi haƙuri. Yana nan tare da ku, ba inda za shi.
Better. Idan ma za ki tafi kawai ki tafi abin ki ke kaɗai, ki bar mana uncle ɗin. Abin dariya.
To shikenan, na ji. Ku tafi ku bani waje.
Iye. To sannu. Mu da gidan namu ma to ba inda za mu je, muna nan.
Ko dai aiko ku akai?
Wa ko zai aiko mu?
Babu wanda ya aiko mu, kawai ziyara muka kawo miki, idan kuma ba ki son ganin mu sai mu fita.
Shikenan, na gode. Ku tafi ku bani waje.
To babu inda za mu je don ko Uncle Abba ba zai kore mu ba.
To shikenan, ni bari in tafi in ba ku waje.
Kai ƙananun sojoji na, yaya aka yi? Me labari?
Wallahi Umma Shamsiya mun kular da ita kamar za ta yi kuka.
Ba ki gani ba. Ni fa har tsorata ne wallahi.
To ai dama ke raguwa ce, ba za ki iya ba.
Lafiya?
Ni ban shiri da duk wanda ya ce zai tsangwame ki.
Wallahi abin da ake min a gidan nan ya ishe ni. Ƙoƙari ake a cusawa kowa tsanata a cikin rai. So ake kowa a gidan nan ya tsane ni. Hatta kai wallahi ba za su bakka ba.
Su waye Sumayya? Faɗa mini me faru?
Yanzu a ce duk abin da ake min ya tashi daga kan manya ya dawo kan yara. Ba abin da na tsana a duniya a ce yaro zai kalle ni ya dinga gaya min magana. Ya dinga min rashin kunya, ƙaramin yaro.
Sumayya, ki faɗa min su waye suka miki wannan.
Ka bar shi kawai, ni gidan mu zan tafi yau.
Sumayya, babu inda zaki je. Ki faɗa min su waye.
Like, Abba, ina son in tafi. Ina son in je in samu farin ciki. Ina son in je in kwanta a jikin mahaifiyata ta lallashe ni. Ina son in je inda zan je ana marhaba da zuwa na, ana farin cikin gani na, Abba. Na gaji.
No Sumayya, gaskiya babu inda zaki je. Ki faɗa min wa ya ɓata miki rai.
Salon da suka ɗauko a gidan nan wallahi ba zan iya ba. Yanzu a ce yara za a dinga turowa, yara ƙanana su zo su dinga gaya min magana. Yanzu a ce Bilkisu da Juwairiya su za su zo su dinga gaya min magana, yara ƙanana? Oh, sorry. Na manta, su ba yara ƙanana ba ne, 'ya'yan sarki ne su. Ni ce ƙarama a wajensu, saboda ni ce ƙaramar danga mai daɗin jingina, kowa ya zo yi mata abin da ta ga dama. Wallahi tafiya zan yi, Abba, ba zan zauna ba.
Ban baki izini ba Sumayya. Ki bari ki ga matakin da zan ɗauka. Kin fi kowa sanin cewa bana barin bashi a kanki.
Bashin me? Bashin da baka iya biya a kaina? Yanzu wani abu da aka ɗauko yara ƙanana su zo su dinga yawo gabana suna gaggasa min magana? Haba Abba, na ce maka mu bar gidan nan, amma ka ƙi.
Sumayya, Sumayya, in har kina sona ki yi haƙuri, ki daure mu ci gaba da zama a gidan nan. Duk wani abubuwan ba zai ɗore ba.
Abba, wai yaushe zan sarara? Sai na mutu? Yaushe za a ga mutunci na? Abba, ba zan zauna ba, na gaji.
Sumayya, Sumayya mana, Sumayya.
Labarina ne, labarina ne, labarina ne, labarina ne.
Wanda nake so zaɓin raina, ina ji za a rushe ƙauna. Ya zanya dole ne in tsugunna, kuka dole ne in yo da idona. Kan soyayya na bar dangina, yaya zanyo yau na ga ta kaina.
Labarina ne, labarina ne, labarina ne, labarina ne. Kan soyayya an kasa na hawaye, aji sosai so mai sanya tsumaye. Ina ruwansa shi ko kai waye, shi zai buge ka ba kuma zai tausaya ma ba. Ba ruwansa da kai ba ruwansa bai duba. Abun marmari yake aka ce so ruwan guba.
Waye za ya zo in ba shi labari? Labarina ne, labarina ne, labarina ne, labarina ne.
Kai!
Allah ya baka.
Ina matata, ina matata?
Allah ya baka.
Ina take?
Wallahi dai ta fita tun awa 1 da suka wuce raka.
Ita da waye?
Eh to, ita da Kamilu ne, shi ne dama direban da yake standby, Kamilu giya biyu.
Ban nan ba sa, ban nan ba sa yanzu. Ba ni mana.
To ga ta nan zaɓe na sa.
Faɗi kawai ina ji.
Ku taho Al-Yusra Islamic Medicine tana ta kira. Don karɓar magani in dai an sha jinya tana warkewa.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Kamar yadda kuka sani, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal Services. Cibiyar da muke bada ingantattun magunguna a bisa bincike na littattafan addinin Musulunci da kuma research na kimiyya. Cibiyar mu ta Al-Yusra muna ƙara inganta muku magungunan mu domin samun sauƙi gurin karɓar su. Za ku iya ganawa da likitocinmu ta wa'annan lambobin.
Jume, hai tashe ta ji labari yanzu Al-Yusra.
A'a ko.
Hai tashe za ta tashi yanzu za ta kai ta.
Allah.
Hai tashe wallahi tallahi maganinta da inganshi kuma da araha.
Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, ma'ana cutar HIV. Mun ƙara inganta muku magungunan mu wanda mutum zai yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci a warke da izinin Allah. Wannan shine maganin cuta mai karya garkuwar jiki wanda za ka yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci ka rabu da wannan laluran cikin ikon Allah. Kamar mu ɗora mutum kan maganin cutar HIV, muna gwaji mu gane adadin ƙarfinta a jikin mutum kafin mu ba shi magani ya yi amfani da shi. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani don gwada ƙarfin cutarka kafin mu ɗora kan maganin da ya dace. Kamar yadda kuka sani, ana bada kaso 50 gurin karɓar magani. Daga baya idan mutum ya warke daga wannan lalura zai ciko mana raguwa a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma. Ina masu fama da matsalar ƙanƙancewar gaba ko kuma saurin inzali. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani wanda za mu gwada ku mu ɗora ku kan magani da izinin Allah. Masu fama da matsala ta istimna'i, over masturbation, wasa da al'aura domin biyawa kai buƙata. Wannan shine masturbation sachet wanda za a yi amfani da shi a samu waraka duk wani matsalolin da ka san ya haifar ma a jikinka, kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko kuma rauni gurin iyali, ku neme shi, ana samun dacewa da izinin Allah. Kada ku manta, cibiyar mu ta Al-Yusra har yanzu muna nan kan bakar mu na wajen yi wa mutum gwaji kyauta da izinin Allah kamar yadda kuka sani. Ina masu fama da matsalar rauni gurin iyali, ma'ana saurin inzali. Ina masu fama da matsalar tsinkewar mani, ma'ana low sperm count. Muku wannan ingantaccen maganin mai suna Low Sperm Booster. A cikin sati 2 yake aikinsa da izinin Allah. Ina masu fama da matsalar hepatitis type A ko type B ko type C, ko kuma masu fama da ciwon koda ko cutar asma. Masu fama da matsalar ulcer, ku yi ƙoƙari ku mallaki wannan sachet domin rabuwa da wannan lalurar ta ulcer da izinin Allah. Ina masu fama da matsaloli wanda bai san me yake damun su ba. Kamar yadda kuka sani, cibiyar mu ta Al-Yusra ba ma tsawalawa duk wanda ya zo neman taimakon magani. Za ku samu babban ofishin mu a cikin garin Kano, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Sokoto, za ku iya samun mu a ƙasar Nijar, Maradi da cikin birnin Niamey. A ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. A ƙasar Chadi za ku same mu cikin birnin N'Djamena. Haka zalika a ƙasar Kamaru za ku same mu cikin Garwa da cikin Duwala. A ƙasar Libya za ku same mu a cikin Tripoli da Misrata da Sabaha. Mutanen Saudi Arabia za ku iya samun mu a cikin garin Makka. Mutanen Algeria za ku same mu cikin Tamanrasset. Mutanen Togo, duk inda kuke a faɗin duniya, saƙonku zai isa hannunku cikin aminci da girmamawa.
La in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lashadid. Alhamdulillah, sunana Abubakar Gwani Muktar, wanda aka fi sani da Dan Borno, shugaban cibiyar bada magani ta Ahbabuddin. Ahbabuddin wajen bayar da magunguna gargajiya bisa bincike na addinin Musulunci. Mun kware wajen bayar da magani cuta mai karya garkuwar jiki wanda ake sha ake warkewa cikin kwana 25 insha Allah. Sannan muna da maganin illar da istimna yake jawowa ga masu aikata shi, kamar rashin haifuwa, kankancewar gaba, rashin ƙarfin gaba, saurin inzali, yawan wantuwa, yawan kasala. Hakanan cibiyar Ahbabuddin tana ba da maganin cututtukan da suka hada da wato ciwon koda, diabetes, hawan jini, ciwon hanta, hepatitis A, B, C, duk muna ba da maganin su. Sannan muna ba da maganin sanyi, basir, ulcer, duk muna ba da maganin su da yardan Allah. Sannan muna ba da maganin jinnu ko sammu ko sihir, duk muna warware su insha Allah. Babbar ofishin cibiyar Ahbabuddin na nan cikin garin Maiduguri, Borno State, Wasiyan Roundabout, cikin gida mai tafi da Bafari a saman bene, opposite Bolori Store.
Sannan muna da rashi a jihar Kano. Haka nan muna aika magungunan mu duk inda kuke a faɗin duniya ta hanyar tuntubar waɗannan lambobin da kuke gani.